Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 25 na marubuciya Aishatu Abdullahi. A can ofis ɗinsa Abdallah kuwa cikin tsananin tsoro da kiɗima Nina ke kallon wannan halittu da ke ta artabu a gabansu, yayin da sa Abdallah ya zuba wa sarautar Allah ido yana mai ci gaba da karanto duk wasu addu'o'i da suka zo bakin shi. Wannan farin halittar mai siffar raƙumin ne ya yi nasarar jefo baƙin mai siffar alade ƙasa. Wani ƙara wannan halittar ta saki kafin ta faɗo ƙasa wuta ya kama jikinta suna kallo ya ƙone a gaban idanunsu. Ga mamakinsu sai wannan farin halitta ta sakar musu da murmushi abin da ya daɗe yana ba su mamaki kafin daga bisani ya ɓace. Nan take hasken ɗakin ya dawo kana komai ya dawo yanda yake tamkar babu abin da ya faru. A hankali ya miƙe tare da ɓamɓare Nina daga jikinsa saurin ja baya tai tare da sunkuyar da kanta ƙasa cike da kunya da tarin tsoro. Tafin hannunta ya riƙe ganin kamar har zuwa lokacin akwai firgici a tare da ita, kana ya ja ta zuwa kan kujera ya zaunar da ita a kan kujera. Abinci ya ɗiba ya bata cikin yanayin tsoro da damuwar da take ciki ya sa ta ce na ƙoshi. Wani kallo ya mata tare da ɗaura fuska ya kai mata kofin da ke ɗauke da tea bakinta kana ya ce shanye. Ganin yanayin fuskarsa babu wasa ko kaɗan ya sa ta buɗe bakinta. Ya riƙa ba ta shayin tana sha kana ya haɗa mata da chips ɗin. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi kafin ya janye kofin daga bakinta ya miƙe ya koma wajen zaman shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode Ubangiji Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Kada ki yarda ko da wasa na ji abin da ya faru a bakin wasu." Kai ta gyaɗa kana ta ce insha Allah zan iya tafiya. Kai ya gyaɗa mata kana ya ce ina fatan dai kina shan maganinki. Kai ta gyaɗa alamar eh. Ya ce ki kula da kada ki wasa da su idan ya ƙare ki faɗa min. To insha Allah ta faɗa kafin ta juya cikin mutuwar jiki ta fita tare da nufar ajinsu da kallo ya bi ta kafin ya jingina bayansa da jikin bango yana sakin ajiyar zuciya. Tabbas zai je yi magana da iyayenta akan abin da ya faru da kuma maganar tafiyanta. Yana so ya inganta rayuwar yarinyar, yana so ta zama babbar mace wacce za ta iya tsayuwa a kan ƙafafunta. A gefen Nina kuwa tana shiga class ɗinta ta nemi gefen Abida ta zauna. Malami ne ya shigo bayan ya gama ya fita ya zama suna da free. Baki ɗaya ajin suka kafa camba kowa da hirar da suke. Abida ce ta kalli ƙawarta da ta zuba tagumi dafa kafaɗarta ta yi kana ta ce Hauwa me ke damunki? Na ga kin yi shiru ko ke ma kin fara shiga sahun Nina ne? Kallonta Nina ta yi amma bata ce komai ba. Hauwa kuwa ajiyar zuciya ta sauke cikin yanayin damuwa ta ce wallahi ba haka ba ne. Ina cikin tashin hankali Abida. Baki ɗaya a cikin kwanakin nan ko karatu bana fahimta. Cike da kulawa Abida ta ce ai ina lura da ke shi yasa kika ji na ce ko kin fara shiga sahun su Nina ne. Cikin sauke ajiyar zuciya Hauwa ta ce ko ɗaya wallahi ai ita Nina ba ka gane abin da ke damunta ta fiye zurfin ciki. Ita dai Nina kallon su kawai take. Allah ne kaɗai ya san me take ji a ranta. Cikin sauke ajiyar zuciya Abida ta ce to amma Hauwa me ya faru haka? Kada fa ki ce za ki sa ranki damuwar samarin wannan zamani don sai wani ciwo ya kama ki a banza babu abin da ya shafe su suna can suna rayuwarsu cikin farin ciki kai sun barka da tarin ƙunci a zuciya. Zazzafar ajiyar zuciya wata sauke tare da faɗin kayya dama wannan ne ai da sauƙi wallahi. Kin san akwai ƙanwar mamana wacce muke sa'anni yanzu watan ta 2 da aure amma kada ki ga yanda ta dawo ta yi baƙi ta rame wallahi idan kika ganta ba za ki gane ta ba saboda tashin hankalin da take ciki.
Cikin jimami Abida ta ce, kai Hauwa, rayuwar auren yanzu sai addu'a. Kowace mace da kike gani da kalar matsalar da take fuskanta a gidan mijinta. Babu wata mace yau da za ta ce miki tana jin daɗin gidan mijinta 100%. Kowace da irin ƙalubalen da take fuskanta, sai dai haƙuri, kuma na wata ya fi na wata. Amma wacce ba ta da sirri ne take yaɗa sirrin gidan aurenta. Shi yasa nake mamakin wasu matan da ke zuwa social media suna baza sirrin mazajensu. Fatima Mustapha da ke bencin gefensu ta ce, ke dai Abida Sa'id ki bari, babu abin da yake ƙona min rai kamar na ga mace tana baza sirrin mijinta, musamman idan na hau Facebook ina shiga group ɗin sirrin ƴa mace na ga wasu mata na baza sirrinsu cikin rashin wayewa, abin na ƙona min rai. Murmushi Abida Sa'id ta yi kana ta ce, zancen ki dutse, sai dai sirrin ƴa mace yana da daɗin zama. Akwai ɗebe kewa, sannan akwai masu ba da shawarar da ta dace, haka zalika akwai masu ba da shawarar banza, uwa uba kuma akwai nishaɗantuwa. Murmushi Fatima Mustapha ta yi tare da cewa, ai kam. Abida Sa'id kuwa ajiyar zuciya ta sauke tare da ci gaba da cewa, halayyar wasu mazan na bani mamaki. A waje sai ki ga ana nuna wa mace soyayya tamkar za a cinye juna. Amma da zarar an yi aure sai ki ga tamkar auren ƙiyayya suka yi ba na soyayya ba, kuma hakan baya rasa nasaba da irin hanyar da aka bi wajen auren. Su mata abin son duniya, samari kuma ƙarya da latse-latse kafin a yi aure, sai kuma a zo auren ya ƙi tafiya daidai. Kai wata jinjina tare da ɗauke hawayen da ya zubo mata kana ta ce, haka ne kam, a rayuwar auren yanzu ya zama abin da ya zama, shi yasa kika ga sam aure baya gabana. Shi fa saboda kawai an yi aure bai same ta da budurci ba shine yake wulaƙanta ta. Wallahi kar ki so ki ganta yanda ta dawo. Zare idanu Abida sai ta yi kana ta ce, cap dijan. Hauwa aiko ya zama dole ta yi haƙuri, domin a yanzu duk wata budurwa da bata kai budurcinta a gidan miji ba dole ta yi haƙuri da duk abin da za ta gani, domin mazan yanzu ko kai musu ka kai musu maya ka ƙare, bare kuma ka je a fanko wanda yake masifar son ki ne, idan kika je masa a fanko zai yi haƙuri, amma wani ɗan iska kam tuni zai sake ki. Lokaci ɗaya Nina ta dafe ƙirjinta da ya buga da masifaffen ƙarfi, wasu hawaye ne masu masifar ɗumi suka zubo a kuncinta, cikin ranta ta furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Maganar Abida Said ne dawo da ita a duniyar tunani da ta tafi. Lokaci ɗaya take cewa, Hauwa, gaskiya shawarar da zan baki, ki faɗa mata ta bi duk wata hanya da zai janyo hankalin mijinta wajenta, sannan ta yi ƙoƙarin fahimtar da shi, amma ya zama dole ta jure duk wani wulaƙanci daga gare shi saboda ita ce ta siya kuma ta biya. Shi yasa koyaushe ake wayarwa da 'yan mata kai su guji sharrin baƙar yaudara samarin wannan zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ni nake maimaitawa a ƙasar ranta cikin tsananin tsoro da kiɗima. Cikin sanyin murya wata ce, bari ita saurayi ne ma ya yaudare ta sannan ya gudu. Tun lokacin na so ta faɗawa mijin da za ta aura gaskiya saboda gudun irin wannan matsalar. Kin ga da a ce ya sani yanzu da ba su babu wulaƙanci. Tagumi Abida sai ta yi tare da faɗin, kayya, wani ma idan ka faɗa masa ai baka tsira ba. Wallahi dan gudun ki zai yi, wani kuma zai so ki a haka, sannan kuma babu wani abu da za ki yi amfani da shi wajen dawo da budurcinki. Idan kika rasa, kin rasa abu mai muhimmanci da zai siya miki kima da iyayenki a wajen miji har abada. Haka suka ci gaba da tattauna maganar har aka tashi ba tare da Nina ta tanka su ba. Kallon Nina Abida sai ta yi bayan sun fita cike da kulawa ta ce, Nina, kwana biyu shiru, ke da Indo ba ku zuwa.
Kuma yau tun da kika zo na lura da yanayinki kamar baki da lafiya. Gashi tun da kika fita aji baki sake dawowa ba sai dab da za a tashi. Me ke damunki? Kamar da kai Nina ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Babu komai, kawai dai kaina ke ciwo." Baki Abida sai ta taɓe, daga haka ta shiga motar da ya zo ɗaukar ta, ita kuwa Nina ta kama hanyar gida da ƙafa, zuciyarta cike da tsoro da kuma fargabar abin da Abida suke magana a kai. Da mamaki Ummu ke kallon Imran da ke durƙushe a gabanta. Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke bayan ta gama sauraron sa kana ta ce, "Imran, ban fahimci me kake nufi ba." Sake sunkuyar da kansa ƙasa ya kana ya ce, "Umma, abin da kika ji na faɗa wallahi har cikin raina haka nake nufi. Don Allah ki taimaka ki sa baki, kada ki ce a'a." Kai Ummu ta girgiza tare da kallon shi kana ta furta, "Babu dalilin da zai sa in sanya bakina a cikin maganar ka ka kunyata ni, domin har yau ka kasa fahimtar halin matarka, ka kasa fahimtar wace ce ita, don haka ba zan baka amanar yarinya ku je ku wulaƙanta ba ku lalata mana zumunci." Saurin girgiza mata kai ya yi tare da faɗin, "Insha Allah hakan ba zai kasance ba, ki yarda da ni sannan ki ci gaba da min addu'a." Na nauya ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da cewa, "Ba damuwa, ka je, zan yi tunani a kan maganar, duk abin da na yanke zan faɗa maka, amma kada ka yarda ku ci amanar yarinya ko da kuwa Allah ya yi." Cike da farin ciki ya ce, "Na gode Ummu, insha Allah ba zan baki kunya ba, zan riƙe miki ita da amana." Sallama ya mata kana ya fita cike da farin ciki, kai tsaye gida ya nufa, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falon. Inda da ke kallo ta miƙe da sauri tare da cewa, "Sannu da zuwa ya Imran." Fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi ya furta, "Yawwa auta, albishir," ya faɗa a sanda yake zama kusa da ita. Ta ce, "Goro fari sal yaya." Zama ya gyara kana ya ce, "Yau na yi wa Ummu maganar auren Zombi kuma ta ce za ta yi tunani a kai." Ware idanu inda ta yi cike da mamaki ta ce, "Auren Anti Zambi wa Ummu kuma?" Kai ya gyaɗa alamar eh, baki a sake ta ce, "Dama ka san tana son ka kenan." Nan ma kai ya gyaɗa mata still da murmushi a fuskarsa. Cike da mamaki da ya ƙi barinta ta sake cewa, "To amma har yaushe soyayya taku ta yi ƙarfi ya je maganar aure?" Hanci ya lakace mata kana ya ce, "Kada ki zurfafa bincike." Murmushi ta yi kana ta ce, "Masha Allah, na yi farin ciki. Ubangiji ya sanya alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Amma ya na ga kamar baki farin ciki da maganar ba ko?" Kai ta girgiza tare da faɗin, "Na yi farin ciki sosai, kawai dai damuwa ta Blue Eyes. Ya Imran na Blue Eyes na cikin wani hali, a zatona kana son ta ne kuma za ka aure ta domin ceto rayuwarta, ashe kuskuren fahimta ne." Zama ya gyara tare da fuskantar ta da kyau ya ce, "Indo, tabbas Niran na da matsayi mai girma a zuciyata wanda zan iya sadaukar mata da duk wani farin ciki na, sannan zan yaƙi da duk wani abu da zai sa ta cikin damuwa. Akwai shiri da nake da zarar kun yi kandi." Ya fesar da numfashi kana ya ci gaba da cewa, "Sai dai zan auri Zombi ne saboda farin cikin Ummu da kuma cika mata burinta, sannan kuma da wani burina. Ita kuma Niran ina so na inganta rayuwarta ta dawo cikakkiyar mace mai 'yanci." Da mamaki ta ce, "Kenan duk tausayin Nina kake ji, babu soyayyarta a tare da kai, sannan kuma za ka auri Zambi ne saboda farin cikin Ummu, ba wai don kana son ta ba?" Kallon agogon da ke daura a tsintsiyar hannunsa ya kana ya miƙe tare da faɗin, "Dare ya yi, ki je ki kwanta sannan zan baki amsar tambayoyinki. Amma ki sani Niran na da matsayi mai girma a cikin zuciyata." Ya yi da maganar tare da sakar mata murmushi kana ya nufi bedroom ɗin Latifa.
Da kallo Hindu ta bi bayansa tana auna kalamansa, ganin ba za ta samu amsar da ya dace ba ya sa ta miƙe tare da kashe kayan kallon ta nufi bedroom cike da tunanin cin mutuncin da Latifa ta yi mata a lokacin da ta dawo gida. Ko ba komai za ta so Imran ya auri Zombi domin tana da tarbiyya da natsuwa. Ce nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da.